To fa, wata ƙauna da naga ana nuna wa jarumin Kannywood, wato Adam A. Zango, wannan ƙauna da soyayya da masoyansa suke nuna masa abin yayi yawa. Wannan ƙauna ta wuce ƙauna, wannan soyayya ta wuce soyayya. Wato tunda nake a Kannywood, ko kuma in ce tunda nake kallon 'yan Kannywood, 'yan fina-finai, ban taɓa ganin wani jarumi da ya samu irin wannan soyayyar kamar Adam A. Zango ba. Sai wani mawaƙi guda ɗaya wanda yana kashe miliyoyin kuɗi, ya raba babura, ya raba motoci, ya raba wayoyi, ya ɗaura wa yaransa aure, sannan ya ba su kuɗaɗe. Shi kaɗai ne zan iya cewa yana samun makamanciyar ƙauna irin wacce ake nuna wa jarumi Adam A. Zango a yanzu. Wani abu da ya bani mamaki shine a kwanan nan wani kamfanin sai da data ya yi tattaki har jihar Kaduna, inda ya samu mawaƙi Adam A. Zango ya ba shi naira miliyan 20 domin Adam A. Zango ya fito ya tallata kamfanin datar shi. Kun san me masoya Adam A. Zango suke cewa akan wannan kamfanin datar? Wannan abu da suke cewa shine ya fi bani mamaki tare da ɗaukar hankalina. Tuni na kalli wani masoyin Adam A. Zango wanda ya fito ya ce shi wannan data fa, ko da a ce zai sa ta 100,000 a cikin minti 1 ta ƙare, wallahi sai ya siya saboda soyayyar da yake yi wa Adam A. Zango. Wannan abu ya bani dariya. To ga satar amsa. Duk wasu waɗanda suka san suna da kamfaninnika ko kuma abubuwan da suke so a tallata musu, ga dama ta samu, su samu Adam A. Zango, za su yi ciniki kaca-kaca a wannan lokaci. Ubangiji Allah ya samu dace. In kai masoyin Adam A. Zango ne, ka danna min like, ka yi share, sannan ka yi comment da Adam A. Zango.